A yau za mu yi bayani dalla-dalla kan wani babban aikin raya ƙasa da gwamnatin Nijar ta ƙaddamar, wato aikin sake gina babbar hanyar Maraɗi zuwa Zinder, wacce take cikin babbar hanyar ƙasa ta lamba ta 1 RNN. A ranar Asabar 1 ga watan Agusta na shekara ta 2026, an gudanar da bikin ƙaddamar da wannan aiki ne a babban birnin Maraɗi. An ƙaddamar da bikin ne ƙarƙashin jagorancin Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine da kuma ministan kayan aiki da gine-gine na ƙasa Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, yayin da ya jagoranci ƙaddamar da aikin a hukumance. Masu sauraro, wannan ba kawai aikin gyaran hanya ba ne a cewar gwamnatin Nijar, wannan aiki wani muhimmin mataki ne na sake gina manyan ababen more rayuwa da za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Hanyar Maraɗi zuwa Zinder tana da tsawon kilomita 234. Ita ce hanyar da ke haɗa manyan cibiyoyin kasuwanci da noma guda biyu mafi muhimmanci a Nijar. Baya ga haka kuma ita ce hanyar da take sauƙaƙa zirga-zirgar kayayyaki tsakanin Nijar da Najeriya. Saboda haka masana suna kallon wannan hanya a matsayin ginshiƙin tattalin arzikin kudancin Nijar. A kullum dubban manyan motoci kasuwanci da na fasinjoji suna amfani da wannan hanya domin jigilar hatsi, dabbobi, kayan masarufi da sauran kayayyaki zuwa sassa daban-daban na ƙasar ta Nijar. Hanyar tana ratsa garuruwa masu muhimmanci kamar Caɗuwa, Tasawa, Age, Gazawa, Mayahi, Jirgi, Komandawa da Taketa kafin ta isa babban birnin Zinder. Saboda haka duk wata matsala da ke kan wannan hanya tana shafar rayuwar miliyoyin mutane. Masu sauraro, gwamnatin Nijar ta bayyana cewa wannan hanya ta daɗe ba a yi mata babban gyara ba, musamman ma ɓangaren Caɗuwa zuwa Taketa wanda tsawonsa ya kai kilomita 143. An yi masa babban gyara ne na ƙarshe tun shekara ta 1993, wato fiye da shekaru 30 kenan. A tsawon wannan lokaci hanyar tana ci gaba da lalacewa, ramuka suna mamaye ta, wasu wurare suna zama masu haɗari ga matafiya, direbobi manyan motoci suna shafe lokaci mai tsawo kafin su isa inda suke son zuwa. Hakan yana ƙara kuɗin sufuri sosai, yana kuma jawo asarar lokaci da lalacewar motoci da ke amfani da hanyar. Ba direbobi kaɗai abin ya shafa ba, 'yan kasuwa ma suna fama da matsalar, manoma suna wahalar kai amfanin gonakinsu zuwa kasuwanni, makiyaya suna fuskantar matsalar jigilar dabbobinsu zuwa kasuwa su ma, haka kuma matafiyan su ma suna fuskantar haɗarin mota saboda lalacewar hanyar. Saboda haka ne gwamnatin Nijar ta ce lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen wannan matsala ta shekaru da dama. A cewar ministan kayan aiki da gine-gine, jimillar kuɗin wannan aiki sun kai sefa biliyan 173 da kuma miliyan 260 da dubu 674 da 122. Wannan aiki ya kasance cikin manyan ayyukan hanyoyi da aka aiwatar a Nijar a wannan lokaci. Haka kuma an tsara cewa aikin zai gudana na tsawon watanni 38, ciki har da lokacin da kamfanoni za su yi aiki su ci gaba da tabbatar da ingancin hanyar bayan an kammala. Ministan ya bayyana cewa wannan aiki yana cikin shirin haɗa kai da inganta hanyoyi na kudancin Nijar wanda ake kira da PECSN. Wannan shiri yana samun tallafin kuɗi daga Bankin Duniya tare da haɗin gwiwar gwamnatin Nijar. Ya ce wannan babban aiki yana nuna irin manufofin gwamnati ta Shugaba Abdurrahman Tchiani na inganta rayuwar al'umma hanyar gine-gine manyan ababen more rayuwa. Masu sauraro, yayin da yake jawabi a wajen ƙaddamar da aikin, ministan kayan aiki da gine-gine Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu ya bayyana cewa wannan aiki ba kawai gina hanya ba ce, illa wata alama ce ta sabon tsarin da gwamnatin Nijar ke son gina ƙasa a kai. Ya ce wannan babban aiki yana nuna manufar gwamnati ta ƙarfafa ikon Nijar, bunƙasa tattalin arzikinta da kuma inganta rayuwar al'umma. Ministan ya tunatar da jama'a cewa lokacin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara aiki a sassa daban-daban na Nijar tsakanin watan Oktoba da Nuwamba na shekara ta 2025, ya yi alkawarin cewa gwamnatinsa za ta ba wa fifiko ga gina hanyoyi, gadoji da sauran muhimman ababen more rayuwa. A cewar sa.
An ƙaddamar da wannan aiki wata hujja ce da ke nuna cewa gwamnati ba ta tsaya kan magana kawai ba, tana aiwatar da abin da ta yi wa al'umma alƙawari ne. Ministan ya ce, "Matakin da muka ɗauka yau shaida ce cewa kalmar da aka ba wa al'ummar Nijar kalma ce mai tsarki. Duk wani alƙawari na sake gina ƙasa da muka yi yana komawa aiki a zahiri domin amfanin jama'a." Masu sauraro, bayan jawabin minista sai muƙaddashin Bankin Duniya kuma na Nijar Ibrahim Garba ya yi nasa jawabin. Ya bayyana cewa wannan aiki yana cikin sabon shirin haɗin gwiwa tsakanin Bankin Duniya da gwamnatin Nijar. Ya ce wannan sabon shiri ya dace da manufofin gwamnatin Nijar na sake gina ƙasa, kuma babban burinsa shine ƙirƙirar ƙarin ayyukan yi da inganta rayuwar jama'a. A cewar wannan haɗin gwiwa ya tsallaka ne kan manyan manufofi guda uku. Na farko shine samar da al'umma masu ƙoshin lafiya, masu ilimi da ƙwarewa. Na biyu shine faɗaɗa samar da wutar lantarki domin ƙara bunƙasa tattalin arziki. Na uku kuma shine inganta aikin noma da tabbatar da wadatar abinci a ƙasar ta Nijar. Sai dai ya jaddada cewa babu ɗaya daga cikin waɗannan manufofi da za su cika idan babu ingantattun hanyoyi. Ya ce idan babu hanya, marasa lafiya ba za su isa asibiti cikin sauƙi ba. Idan babu hanya, yara ba za su sha wahala wajen zuwa makaranta. Idan babu hanya, amfanin gona ba zai isa kasuwa cikin sauƙi ba. Saboda haka ya ce hanyar Maraɗi zuwa Zinder tana da matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa rayuwar jama'a da tattalin arzikin Nijar. Ya kuma bayyana cewa saboda wannan muhimmanci, Bankin Duniya ya amince da tallafawa shirin haɗin kai da inganta hanyoyi na kudancin Nijar PECSN. A cewar Bankin Duniya, ya ware dala miliyan 400 na Amurka, wanda ya kai kusan sefa biliyan 240, domin aiwatar da wannan shiri. Amma wannan kuɗi ba gyaran hanyar Maraɗi zuwa Zinder kaɗai zai yi ba. Shirin zai kuma haɗa da gina kusan kilomita 500 na hanyoyin karkara domin sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a da kai kayan amfanin gona zuwa kasuwanni. Bayan ga haka, za a gina magudanan ruwa tare da samar da ayyukan yi ga matasa da mazauna yankunan da abin ya ratsa da su. Ya kuma bayyana cewa za a yi aiki tare Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR domin ta tabbatar da cewa al'ummomin da ke yankunan da aikin zai ratsa da kuma 'yan gudun hijira su ma za su amfana da damar ayyukan yi da aikin zai samar. Masu sauraro, muƙaddashin gwamnatin Bankin Duniya Ibrahim Garba ya ce ya bayyana mahimmancin wannan babban aiki. Ya ce hanyar Maraɗi zuwa Zinder ba wai tana amfani ne ga mutanen Nijar kaɗai ba. A cewarsa, wannan hanya tana cikin wata babbar hanyar kasuwanci da ke haɗa Nijar da Najeriya. Saboda haka tana taka muhimmiyar rawa wajen zirga-zirgar mutane da kayayyaki tsakanin ƙasashen biyu. Ya bayyana cewa fiye da mutane miliyan 16 da ke zaune a ɓangarorin biyu na kan iyakokin Nijar da Najeriya suna cin gajiyar wannan hanya. Saboda haka idan aka gyara ta, Maraɗi da Zinder ba su kaɗai ne za su amfana da har ma da dubban garuruwa da ƙauyuka da ke amfani da wannan hanya wajen kasuwanci da zirga-zirga. Ya ƙara da cewa zuwa shekara ta 2031 ana sa ran fiye da mutane miliyan 1.4 za su amfana kai tsaye daga wannan aiki. A cikin waɗannan mutane, kusan rabinsu mata ne, yayin da mafi yawan matasa ne. Wannan yana nufin aikin ba wai gyaran hanya kaɗai zai yi ba, har ma zai samar da dubban damar tattalin arziki ga matasa da mata. Masu sauraro, baya ga haka, gwamnan jihar Maraɗi, Kanal Janar na 'yan sanda Isufu Mamman, shi ma ya tabbatar da nasa jawabin. Ya bayyana cewa gyaran wannan hanya yana da matuƙar muhimmanci ta fuskar tattalin arziki, zamantakewa da kuma tsaro. Ya ce idan aka kammala aikin za a samu raguwar haɗarurrukan mota saboda abubuwan hanyar za ta kasance cikin ingantaccen yanayi. Haka kuma kuɗin sufuri za su ragu domin motoci ba za su ƙara ɓata lokaci ko lalacewar ba saboda ramukan kan hanya. Ya ce haka zai ƙara ƙarfafa tattalin arzikin yankunan Maraɗi da Zinder. A cewarsa, wannan hanya za ta taimaka wajen bunƙasa kasuwanci tsakanin yankuna daban-daban na Nijar. Za ta kuma baiwa manoma damar kai amfanin gonakinsu zuwa kasuwanni cikin sauƙi.
Haka zalika, makiyaya za su samu sauƙin kai dabbobinsu zuwa kasuwanni. Bugu da ƙari, masu zuba jari za su fi samun ƙwarin gwiwa zuwa yankunan Maraɗi da Zinder domin kafa masana'antu da sauran ayyukan kasuwanci. Gwamnan ya kuma bayyana cewa wannan hanya za ta sauƙaƙa wa ɗalibai zuwa makarantunsu, marasa lafiya za su fi samun damar isa cibiyoyin lafiya cikin sauri. Hukumomin gwamnati kuma za su fi sauƙin kai ayyukansu ga al'umma. Ya ce wannan aiki yana nuna ƙudurin gwamnatin Nijar na tabbatar da cewa dukkan yankunan ƙasar sun samu damar ci gaba iri ɗaya, ba wai a bar wasu yankuna suna baya ba yayin da wasu suke samun ci gaba. A cewarsa, gwamnatin Shugaba Janar Abdurrahman Tchiani tana kallon hanyoyi a matsayin ginshiƙin bunƙasa tattalin arziki da haɗin kan ƙasa baki ɗaya. Saboda haka, gyaran babbar hanya ta ƙasa mai lamba ta 1 RNN wani babban jari ne da zai amfani ba wanda ba Maraɗi kaɗai da Zinder zai amfana ba, har ma da tattalin arzikin Nijar baki ɗaya. Masu sauraro, bayan kammala jawabin Firayim Minista Ali Mohamed Lamine Zeine tare da Minista kayan aiki da gine-gine da kuma muƙaddashin wakilin Bankin Duniya da kuma gwamnan jihar Maraɗi sun gudanar da bikin ƙaddamar da aikin a hukumance tare. Sun fara buɗe allon da ke sauke da bayan aikin, sannan aka kunna manyan injinan aikin domin nuna cewa aikin ya fara a zahiri. Wannan ne ya zama farkon saboda babi na gyaran ɗaya daga cikin manyan hanyoyi da suka fi muhimmanci a Nijar. Masu sauraro, domin aiki cikin sauri kuma ba tare da jinkiri ba, gwamnati ta raba shi zuwa kashi huɗu. An ɗauki wannan mataki ne domin kamfanoni a ba su dama su yi aiki lokaci guda maimakon a ba kamfani ɗaya aikin gaba ɗaya. Haka zai taimaka wajen rage lokacin kammala aikin da kuma tabbatar da ingancinsa. Haka kuma gwamnati ta bayyana cewa ta ba kamfanonin Nijar dama mai yawa domin su taka rawa wajen aiwatar da wannan babban aiki ta yadda ƙwarewar 'yan ƙasarsa za su ƙaru kuma za su samar da ayyukan yi. Masu sauraro, ga yadda aka raba aikin. Kashi na farko daga Maraɗi zuwa Caɗuwa mai tsawon kilomita 41 an haɗa gwiwa kamfanonin MBC, BTP da Mitag da dai sauransu. Kashi na biyu kuma daga Caɗuwa zuwa Tasawa mai tsawon kilomita 84, shi ma waɗannan kamfanoni ne za su aiwatar. Kashi na uku daga Tasawa zuwa Taketa mai tsawon kilomita 61 an yi haɗin gwiwa kamfanoni More da EJBTP. Sai kuma kashi na huɗu daga Taketa zuwa Zinder mai tsawon kilomita 44 wanda kamfanin Nazir da Esiko da BTP za su gudanar da shi. Masu sauraro, gwamnati ta kuma bayyana irin ingancin da sabuwar hanyar za ta samu. Za su shimfiɗa ta hanyar da sabon kwalta mai ƙarfi da aka ƙera domin ɗaukar nauyin manyan motoci da kuma jure lalacewa na tsawon lokaci. Faɗin hanyar zai kasance mita 7.20, sannan a ƙara mita 1.5 a kowane gefe domin kafaɗar hanyar, wanda zai kai jimillar faɗin hanyar ta kai mita 10.2. A manyan garuruwa da hanyar za ta ratsa, gwamnati ta ce za a faɗaɗa hanyar zuwa hanya mai layi biyu a kowane ɓangare, 2+2. Za a gina tsibiri tsakiyar hanyar domin rage haɗarurrukan mota. Haka kuma za a gina sabbin tituna masu tafiya a ƙafa. Masu sauraro, wannan aiki bai tsaya kan gyaran hanya kawai ba. A ɓangaren ci gaba al'umma, gwamnati za ta aiwatar da wasu muhimman ayyuka tare da wannan hanya. Za a gyara kilomita 35 na hanyoyin ƙasa. Za a kuma gina kilomita 50 na magudanan ruwa domin magance matsalar ambaliya. Bugu da ƙari, za a haƙa rijiyoyin burtsatsai domin samar da ruwan sha ga al'umma. Za a gina sabbin azuzuwan makarantu tare da katangun makarantu domin ƙara inganta ilimi. Haka kuma za a gina inganta cibiyoyin kiwon lafiya CSE domin al'umma su samu ingantaccen kula da lafiyarsu. Masu sauraro, gwamnati ta jaddada cewa wannan babban aiki zai ƙara bunƙasa kasuwanci, rage Kuɗin sufuri, sauƙaƙa zirga-zirga mutane da kayayyakin da kuma ƙarfafa aikin noma da kiwo da kuma ƙara jawo masu zuba hannun jari yankunan Maraɗi Zinder. A ƙarshen bikin ya samu halartar mambobin gwamnati, gwamnan jihar Zinder, sarakunan gargajiya, shugaban addinin da kuma jama'a gwamnati da sauran manyan baƙi. Wannan shine cikakken bayani kan ƙaddamar da aikin sake gina babbar hanyar Maraɗi zuwa Zinder, wani aiki da ake sa ran zai sauya fasalin sufuri da tattalin arzikin kudancin Nijar. Idan kun ji daɗin wannan labari, ku danna ma bidiyon nan liking, sannan ku yi subscribing, ku raba wannan bidiyo domin sauran mutane ma su samu wannan muhimmin labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da labaran Nijar TV. Inda muka yi kuskure muna neman afuwa, sai kuma wani lokaci idan Allah kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi